A 'yan kwanakin nan dai jihar Zamfara ta yi ta fama da kwararowar 'yan gudun hijira sanadiyar dawowar ayyukan hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da jama'a a wasu yankunan ƙananan hukumomin jihar, abin da hukumomi suka danganta ga aikin fatattakar su da jami'an tsaro ke yi daga dazuzzuka daban-daban. Kwamishinar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa, Hajiya Iman Suleiman Ibrahim, ta dai zo jihar Zamfara ne bisa umarnin ministan lamurin jinƙai ta ƙasa, Hajiya Sadiya Umar Faruk, don jajantawa gwamnati da al'ummar jihar nan bisa wannan iftila'i da kuma ƙaddamar da raba kayan tallafi ga 'yan gudun hijirar don rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Kwamishinar hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta ƙasa tare da gwamna Bello Muhammad sun dai ƙaddamar da soma raba wannan tallafi ga 'yan gudun hijirar a fadar gwamnatin jihar ke nan Gusau, abin da ke alamta soma wannan aiki a dukkan faɗin wannan jiha.
Ci gaba da yin haƙuri, ku ta addu'a. Insha Allah Allah zai ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, kuma insha Allah za mu ci ƙarfin wannan lokacin.
A madadin gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara, muna isar da godiyarmu ga babanmu shugaban ƙasa da ya turo wannan baiwa Allah domin ta zo a gabatar da wannan al'amari da ita kuma minista, domin ganin cewa an taimaka ma al'ummar jihar Zamfara.
Mun yi farin ciki kuma mun yi murna, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ka samu ci fiye da haka.
Tun farko dai sai da Hajiya Iman Ibrahim ta kai gaisuwar ban girma ga gwamna Bello Muhammad a ofishinsa, inda ta sanar da shi matakan da gwamnatin tarayya yanzu haka ke kan ɗauka da manufar rage wahalhalun da 'yan gudun hijira suke ciki a dukkan faɗin ƙasar nan. Ta mace yanzu haka gwamnatin tarayyar ta kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don gina wuraren sake tsugunar da 'yan gudun hijira na zamani a jihohin Zamfara, Borno, Edo da jihar Katsina. Da yake mayar da jawabi, gwamna Bello Muhammad ya jinjina wa gwamnatin tarayya bisa agajin da take baiwa 'yan gudun hijira a wannan jiha, tare da jaddada buƙatar ƙarfafa amfani da ƙarfin soji wajen maganin 'yan bindigar da suka bijiriwa sulhu a jihar nan. Gwamnan ya kuma yaba da shirin gwamnatin tarayya na gina wuraren sake tsugunar da 'yan gudun hijira, inda ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi irin wannan huɓɓasa ta hanyar gina rugga a ƙaramar hukumar Maradun da manufar tsugunar da Fulani don kawo ƙarshen matsalar kai ruwa rana da ake samu tsakaninsu da manoma tsawon shekaru. Duk dai da hauhawar yawan 'yan gudun hijira sanadiyar matsalar tsaro da jihar Zamfara ta daɗe tana fama da ita, an lura har yanzu babu sansanin 'yan gudun hijira na dindindin koda guda ɗaya a kowane ɓangare na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.